Babu shakka mai girma gwamna ta fuskar hidimtawa addini, mu za mu iya cewa tunda aka yi gwamnati a jihar Katsina ko tunda aka yi jihar Katsina ba a yi kamar sa ba. Me yasa na faɗi wannan? Shine samar da hukumar zakka da waƙafi, wanda tuni al'ummar wannan jiha suke ta bi suna son a samar da ita, da kuma irin yadda addinin musulunci yake kallon zakka. Wannan yana gwada damuwar shi da addinin. Samar da hukumar Hizba, wanda tuni fiye da shekara 20 al'ummar jihar Katsina suna bibitar a samar da hukumar Hizba domin tunkarar ƙalubalen taɓarɓarewar tarbiyyar 'ya'yanmu, wanda idan 'ya'yanmu tarbiyyar su bata inganta ba, idan 'ya'yanmu ba su zama mutanen kirki ba, al'umma ta lalace.
Kayi mun gani.
Malam Dikko gwamna Radda.
Ko yanzu.
Kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Gwagware.
Kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Sako na ɗanye ne ɗan jibiya nan.
To babu shakka mai girma gwamna ya kafa wannan hukuma da manufar a tinkari ƙalubale na tarbiyya da taɓarɓarewata a cikin matasanmu, musamman maza da mata. Kuma ya zuwa yanzu a wannan hukuma za mu ce kwalliya ta biya kuɗin sabulu ta fuskoki da yawa. Fuska ta farko shine daga cikin ƙalubale da muka iske a wannan ofis bayan mun shigo al'ummar mu tana tinkara, shine taɓarɓarewa tarbiyya ta fuskar rabuwar aure ko mutuwar aure. Duk wanda ke a ƙasar Hausa ya san yadda aure suke yake yawan mutuwa, yana daga cikin ƙorafi da malamai suke yawan mace-macen aure a cikin al'umma. Shigowar wannan ofishin, cikin yadda Allah Maɗaukakin Sarki da tallafi da kamawa ta mai girma gwamna, mun sasanta aure ya fi 2,500 da wani abu, wanda da ba don wannan hukuma da mai girma gwamna ya kafa ba, watakila da duk wannan 2,000 da wani abu yanzu jawarawa ne. Shigowarsu kuma cikin al'umma babu shakka annoba ne. Kaga ma iya cewa kwalliya ta biya kuɗin sabulu ta wannan fuskar, domin an tackling ɗin matsalolin yawan mace-macen aure a jihar Katsina. Fuska ta biyu, fuskar abin da ya shafi taɓarɓarewar tarbiyya ta fuskar abin da ya shafi yawon banza na 'yan mata. 'Yan matan wannan jiha tamu a iske su da sun zama watakan kara zube, abubuwan sun yi yawa, taɓarɓarewar tarbiyyar da yawace yawace. Akwai joint joint da yawa wanda 'yan mata suke zama, wanda zuwan wannan hukumar ta Hizba, cikin yarda Allah Maɗaukakin Sarki, daga shiganmu wannan ofishi da mai girma gwamna ya kafa zuwa yanzu, mun mai da 'yan mata sama da 500 gaban iyayensu, waɗanda an kamo su a wurin yawon banza, an buga ma iyayensu waya. Wata zaka iske rabanta da iyayenta su sata a ido ya kai wata 6, wasa shekara ɗaya rabanta da iyayenta su sata a ido. Wallahi akwai waɗanda ma mun iske sun yi cikin shege, sun haifi ɗaya ɗaya, biyu da wani abu makamancin wannan, ba tare da ma iyayensu sun sani ba. Mun mai da su gaban iyayensu. Ƴaƴayen da aka haifa mun nemo mazajen da suka yi musu wannan ciki, mun ainihin tursasa ma mazajen sun aure su, saboda su suka ɓata musu rayuwa. Gara su riƙe su waɗannan ƴaƴan su tashi gaban iyaye, ko ba komi su ga cewa wannan baban shi da maman shi ne tare, ko da ba za su gaje su ba, amma dai sun ba su abin da iyaye suke ba wa ƴaƴa, tunda shi ya yarda cikin nashi ne, ita kuma ta yarda cewa shi ne ya mata wannan cikin. So ire-iren waɗannan su ma yana daga cikin abubuwan da cikin yarda Allah Maɗaukakin Sarki wannan ofis ɗin namu yayi na ainihin magance waɗannan matsalolin da sun yi ƙaranci yanzu ƙwaran gaske. Duk wanda ke yawo a cikin garin Katsina zai iya baka shaida a akan wannan.
Kayi mun gani.
Malam Dikko gwamna Radda.
Ko yanzu.
To babu shakka mu a hukumar Hizba tsakaninmu da mai girma gwamna sai dai addu'a, domin duk lokacin da aka ce ga wani memo ɗinmu ya je gaban shi, wallahi babu tsayawa, babu ni tsammanin ma da nake bai karanta mai muka ce, kawai ke lafta mana hannu, saboda ya san aiki ne na al'umma, aiki ne na tarbiyya, aiki ne na yaƙar baɗala. Saboda haka mu ba mu da wani ƙalubale ta wannan fuskar. Mai girma gwamna yana yi mana duk abin da muke da buƙata domin gudanar da aikace-aikacenmu, domin aikace-aikacenmu sun shafi ainihin 34 local government. Kowace local government Hizba tana da wakilci, don haka dole ne zama muna da sa ido mai ke gudana a ainihin other local government. Muna supervision, muna leƙawa, muna buga waya, muna turawa. So kaga duk waɗannan wani abu ne da ke buƙatar kuɗaɗe, kuma yake da buƙatar mobility, wata kan abubuwan hawa, wanda cikin yarda Allah mai girma gwamna yana tallafa mana ta wannan fuskar, kuma abubuwan da muke gudanarwa suna gudana 100% ba mu da ainihin ƙalubale, sai da ɗan abin da ba a rasa ba.
Ko yanzu.
Kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Gwagware.
Kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Sako na ɗanye ne ɗan jibiya nan.
To a farko lokacin da mai girma gwamna Malam Dikko Umar Radda PhD CON ya kafa ita wannan hukumar, farkon aikin da wannan hukumar ta fara yi, musamman ni a matsayina na kwamandan farko a wannan hukuma, na fara ziyarce-ziyarce wurin manya-manyan malamanmu a wannan jiha. Kuma wannan ziyarce-ziyarcen nawa da na yi ta yi ya bani dama na gana da manya-manyan malaman addini waɗanda su ne ragamar al'umma take a hannunsu.
Da kuma iyayen al'umma ta fuskar ainihin masarautu, dukkaninsu babu waɗanda ba su yi man ƙorafi akan abin da ke faruwa dangane da abin da shafi wannan hidima ta DJ ba. Kuma akwai malamin da har kuka ya zubar da hawaye lokacin da ya gan mu mun je gidansa ziyara. Na je gidajen malaman ɗariƙa, na je gidajen malaman izala, na je gidajen malaman shi'a, na je gidajen malaman ƙur'aniyun, duk wata zawiya da wata islamiyya da wata makaranta da wani zaure, babu wanda ban zagaya a wannan jihar ba don neman shawarwari na iyayenmu malamai ta yadda za su kama ma wannan hukumar da shawarwari da kuma faɗakarwa ga al'umma. A nan ne na samu ƙorafe-ƙorafe, ƙorafin da ya fi kowanne tsami shine akan maganar DJ. DJ nan sun mai da shi a iya cewa abin yi a ko'ina, kuma ba tare da mage ma sai ta haihu a kira mai DJ. Mun samu wannan. Akuya sai ta haihu a kira mai DJ. Mun samu wannan. Wata sabiki ne aka yi sai a kira mai DJ. In kuma suka zo suka kafa wannan gangunan nasu, ba wanda suke saurara ma a cikin unguwa, kuma ba su tarar neman izinin 'yan unguwa. Kuma idan 'yan unguwa suka nuna ba sa son abin, ba su sauraron kowa. Yara ne mafi yawancinsu sun kangare, mafi yawancinsu. So wannan yasa akwai malamin da yake gaya mana bayan mun je gidan shi, yake cewa, "Allah shiga ta malam, abinda muke so hukumar ku ta fara, don girman Allah ku kalli wannan issue na DJ, ku yi mana maganin shi." Saboda ga ya nuna mana masallaci shi ce ga masallacin mu can wurin nan, suka zo gab da masallaci suka kafa wannan kiɗan nasu na DJ. Da suka kafa kiɗan DJ aka yi sallar la'asar, sanda za a yi la'asar sun sa wannan lasifika su ta fita masallaci ɗagawa, ta fita masallaci ɗagawa. Wannan malamin ya sa aka zo aka yi musu magana, suka ƙi saurarawa, ba su kashe ba, haka aka yi sallah. Ana sallah suna wannan DJ nasu. So wannan malamin ya ce haka muka yi sallah cikin ɓacin rai, ibadar Allah muke amma ba mu da natsuwa saboda wannan kiɗe-kiɗen da suka saka mana. Bayan nan har magariba ta zo suna nan suna yi. Ya ce shi da kanshi ya tako ya zo ya masu magana, ya yi sallama, ce don girman Allah ko kashe ma mu yi sallah sannan ku ci gaba. Ya ce wallahi ba su saurare shi ba. Ya ce bai san sanda ya zubar da hawaye ba, don ya duba ga dukkanin waɗanda ke wurin babu wani Jonathan ko wani Jacob ko wani Joseph ko wani Timothy, gaba ɗayansu musulmai ne, ‘ya'yan musulmai, amma ba su yi la'asar ɗin nan ba. Kuma ga magariba ta zo, ana kiran sallah, za a kira sallah sun ƙi kashewa. Ya zo roƙe suka ce mashi su ba ruwansu da shi, hidimar su suke je hidimar shi ta sallah, su ba ita suke yi ba. Ce wannan abin yasa sai da ya zubar da hawayensa. So shi yasa yake roƙo mu don girman Allah mu yi wani abu akan wannan hidimar. Kuma kafin nan sai da muka tuntuɓi dukkanin ainihin stakeholders na al'umma, me kuke gani game da al'amarin DJ? Wallahi da yawa bayanan da suke faɗa mana na damuwar da al'umma take da shi akan hidimar DJ nan ta wuce tunanin mai tunani. Domin mafi yawan yara ƙanana wanda iyayensu suka ɓoye su a cikin gida saboda gudun taɓarɓarewar tarbiyyarsu, za a zo har ƙofar gidansu a cikin unguwarsu, tsakiyar unguwarsu a kafa DJ. Idan da za a je wani wuri can a yi, yaran ba su da access da shi, amma yanzu an kawo musu unguwarsu a ƙofar gidajensu ana yi. Kaga dole su fito, ko da babansu yana nan ko bai nan za a fito. Kuma a wurin DJ nan ana sai da ƙwaya, ana sai da wiwi. A ainihin rahoton da muka samu, bincikenmu ya tabbatar da faɗace-faɗace ma ake duk inda aka yi wannan bikin DJ, musamman a irin sababbin unguwannin da suke gefe-gefe, remote areas kenan, wanda suke gefen gari. Da wahala a yi shi a tashi lafiya ba tare da ko ƙauraye ko na abu ko satar waya ko kwacen waya ma 'yan matan da suka zo wurin bikin ko wani abu makamancin wannan. Watakan abubuwa dai waɗanda suke na ba daidai ba sun yawa a cikin wannan hidimar. Wannan ya sanya kuma koke-koken manyan malaman wannan jihar tamu da iyayen ƙasa da suka matsa da koke-koken lalle ya kamata a ɗau mataki. Shi yasa muka zo muka zauna a management level na wannan hukuma, aka zauna aka baje abun a teburi, aka ga wannan abun ma shi kwata-kwata hidimar DJ ba ta da alaka da addinin mu, kuma ba ta da alaka da me da kuma ɗabi'un mu, al'adar mu. Saboda haka wani abu ne da ya shigo sabo. Shi yasa sai muka ce to ai banning ɗin shi, tunda dama ba al'adar mu bace, al'adar wasu Turawa ce aka kwaso aka kawo mana, to tunda za ta taɓarɓarar mana tunanin 'ya'yanmu da matanmu, to sai a ainihin banning ɗinta. Kuma sai da na kira ainihin, kafin mu yi banning ɗinta, sai da na kira ainihin chairman ƙungiyar su ta NDJ, chairman da shi da mutanen shi suka zo nan. Wallahi al'azim na ce musu mu ɗaga hannu bayan mun gama duk bayani, na ce mu ɗaga hannu mu roki Allah cikin ku Allah sa 'ya'yan da kuka haifa su tashi su zama DJ. Ba wanda ya yarda ai wannan addu'ar. Kowannen sai ce bai yarda ba, ya ce shi fatan da yake ma kada shekara 10 yana cikin wannan hidimar. To abin da kai baka yi, are not contented da shi, baka natsu ma da shi ba kai, to dan me kuma za a barka kai ta yi? Ai sai a taimake ka a raba ka da shi. In dai sana'a ce ta neman abinci, to akwai hanyoyi da yawa da za a yi sana'a a neman abinci.
Duba da ƙarancin lokaci.
Kayi mun gani.
Malam Dikko gwamna Radda.
Ko yanzu.
Babu shakka mai girma gwamna ta fuskar hidimtawa addini, mu za mu iya cewa tunda aka yi gwamnati a jihar Katsina ko tunda aka yi jihar Katsina ba a yi kamar sa ba. Me yasa na faɗi wannan? Shine samar da hukumar zakka da waƙafi.
Wanda tuni al'ummar wannan jiha suke ta bi suna son a samar da ita, da kuma irin yadda addinin Musulunci yake kallon zakka. Wannan yana gwada damuwar shi da addinin. Samar da hukumar Hizba, wanda tuni fiye da shekara 20 al'ummar jihar Katsina suna bibitar a samar da hukumar Hizba domin tunkarar ƙalubalen taɓarɓarewar tarbiyyar 'ya'yanmu, wanda idan 'ya'yanmu tarbiyyar su bata inganta ba, idan 'ya'yanmu ba su zama mutanen kirki ba, al'umma ta lalace. Su ne gobenmu. To idan tarbiyyar su ta taɓarɓare, ba mu da gobe mai kyau kenan. Wannan damuwar mai girma gwamna da al'ummar jihar Katsina da tarbiyyar matasa da irin ƙaunar da yake ma jihar Katsina ya sa ya samar da waɗannan hukumomin guda biyu. Kafa waɗannan hukumomin guda biyu da irin damar da yake ba Ministry for Religious Affairs kaɗai yana gwada irin damuwar da ya yi da ainihin ita harka ta addini da hidimar addini.
Radda.
Ko yanzu.
Kwalliya ta biya.
Ni saƙon da zan ma al'ummar Katsina shine, na farko dai godiya da haɗin kan da suke ba hukumar Hizba. Sannan kuma ina ƙara jan hankalin waɗanda ba su fahimci hukumar Hizba ba su gane cewa hukuma ce da mai girma gwamna ya kafa ba don cin zarafin kowa ba, kuma ba mu da manufar mu ci zarafin wani. Abin da muke kira mutane su bi doka su zauna lafiya. Idan aka ƙyale al'umma babu doka kara zube, babu shakka al'amura za su faɗa cikin halin kakanin da kowa zai yi kuka. Hukumar Hizba ta zo ne ta gyara mana 'ya'yanmu, ta gyara mana tarbiyyar matanmu, a ɗora mu akan tarbiyya ta gari domin kowa ya mori abin da ya haifa. Ba mu zo don mu ɓata tarbiyyar kowa ba, kuma ba shine manufar mai girma gwamna ba, kuma ba shine manufar hukumar Hizba ba.
Kayi mun gani.
Malam Dikko gwamna Radda.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. A Allah hakika al'ummar jihar Katsina mutane ne a ƙile ma'abota hankali masu ibada wanda Allah ya san su dama. Tun wanda ya san jihar Katsina san jiha ce wadda take da masu ilimi tun daga ilimin zamani da na addini. Don haka al'ummar jihar Katsina ta gina wurin yin addu'a, kuma addu'ar da al'ummar jihar Katsina suka neman shugaba na gari shine Allah ya karɓa addu'a sai ka masa Malam Dikko Umar Radda. Allah shi ƙara yadda a gare shi zangon jihar Katsina. Saboda Malam Dikko Umar Radda duk wanda ya san shi ya san mutum ne mai son addini, mutum ne mai addini, mutum ne mai miƙa al'amuran shi ga Ubangiji, mutum ne wanda ya da addu'a. Ban taɓa ganin ɗan siyasa ko kuma mutum ba wanda yake maɓala shi wanda yake addu'a kamar Malam Dikko Umar Radda, wallahi tallahi billahi. Saboda Malam Dikko Umar Radda ya yarda da addu'a, kuma dukkan mutum da ya ce zai yaƙi Malam Dikko Umar Radda tabbatar maka cewa sa lalace a siyasance. Ba don wani abu ba, Malam Dikko Umar Radda mutum ne mai ikhlasi, mutum ne mai tsoron Allah, mutum ne mai tawadu'u, mutum ne wanda bai ɗauki kanshi ba wani abu. Da haka za ga cewa al'amuran shi daga ina kai to Allah, me za ka yi Allah, duk abin da ya shafi Ubangiji Malam Dikko Umar ba je gajiya ba. Kamar da wani rabu ya magana akan religious affairs, yanzu ba da jimawa ba Malam Dikko Umar ɗaya ba da damar aje a renovating masallatan Juma'a na kowane gari guda biyu, wanda kusan in ce maka wasu lokacin ɗin ma har riga da an gama. Ka diba ga inda Malam Dikko Umar ɗaka hanyar zama gwamnati ƙirƙirar wannan ƙungiya ta Google Foundation, wacce aikin ta shine taimaka marayu da marasa shi da masu ƙaramin ƙarfi da kuma gajiyayyu, wanda kuma har zuwa yanzu ƙungiyar ba ta gajiya ba, kuma ko da shi za ga ma'ana ta babu yau ba gajiyawa. Dukkanin abin da ya shafi al'umma Malam Dikko Umar babu ranar da zaka dace maka ban iya ko na gaji. A in kana so ka samu matsala da Malam Dikko Umar Radda, ya kama ka da cin amana ko kuma ya fahimci cewa kai mutum ne mai cin amana baka da gaskiya, to daga ne za ku sa ƙaho wando da shi. Amma na tabbatar maka da cewa madamar za ka riƙe amana ka taimaki al'umma, ka so shi tsakanin da Allah, ka so al'umma tsakanin da Allah, billahi la ilaha illa hu, ba mai iya haɗa ka da Malam Dikko Umar Radda, ba mai iya kaso ka kai doka. Dama shi bai ba da wannan huska ba ta a rinka bashi gulmakin mutane. Ɗan siyasa ne wanda yake so ya canza akalin siyasa, wanda da an san 'yan siyasa da magana banza ta cin amana da ƙarya. Shi kuma Malam Dikko Umar ɗana su ya furu masu al'umma cewa wannan abu ba halin mutanen kirki ba ne ba, ba halin 'yan siyasa ba ne. A'a, akwai rababbin 'yan siyasa, akwai mutane na gari. Malam Dikko Umar Allah ya sa mashi ruhin addini, Allah ya taimake shi, Allah ya shiga cikin hidimar shi. Za ga cewa dukkanin abubuwan da ya ɗauko yana yi, za ga cewa Allah ya shiga cikin huɗu ana kaiwa ƙarshe. Ka diba ga irin yadda aka gyara jihar Katsina, inda muka lancin wannan, muka kwamishinin wannan hanya ta Ƙofar Guga, sabon titinin wanda aka faɗaɗa, da irin ayyukan da Malam Dikko Umar ɗaya ba da ayi. Idan ka ɗauka tun daga ɓangaren lafiya, taimakon jama'a marasa shi, yanda aka zo muka raba injin ɗin markaɗen fulawa guda 6,000 da wani abu tare da buhun fulawa masu 15 kilogram. Mun raba wannan a Katsina zone, mun raba wannan a Mawon ɗan a Funtua zone, mun raba shi a Daura zone. Ba dan wani abu ba, Malam Dikko Umar ɗana su ga an rage masu zaman banza, shi yasa ya ƙirƙiro wannan hukuma ta KASEDA domin a taimaka ma ƙananan da matsakaita sana'o'i, domin a taimaki al'ummar jihar Katsina su dawo cikin hayyacinsu. Mutanen da ibtila'in rayuwa ya faɗa musu da tsadar rayuwa wanda ake fama da shi, wanda ko da yaushe mu muka zauna muna cin samun al'umma kuma na jajjata musu, za ga cewa to al'amarin yana samun sauƙi tunda wannan kuɗin an fara disbursement ɗinsu, al'umma sun fara mora, suna kuma godiya, Allah sa albarka. Da haka kiran muga al'umma shine su ci gaba da taya wannan gwamnati Malam Dikko Umar addu'a.
Allah ka shiga cikin lamarin kamar yadda ka saba. Allah ka gajiya da hidima Malam Dikko Umar Radda. Allah ka taimake shi, Allah ka taimaki abokan aikin shi, Allah ka tsare shi, Allah ka kare mai sharri. Allah ka kai mu lokacin da za a waye gari a ce Malam Dikko Umar Radda ya zama shugaban ƙasar Najeriya domin ya gyara mu noman mu, ya gyara mu kasuwancin mu, ya gyara mu tattalin arzikin mu, ya gyara mu sana'o'in mu, ya gyara mu wutar lantarkin mu da dukkanin sauran abubuwan more rayuwa. Assalamu alaikum.
Kayi mun